Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yadda ake yin baƙar mallaka mai haɗe da kiranye, zazzafar mallaka, baƙar mallaka, mujarrabin ɗin mallaka da izinin Allah. Wannan aiki ba na wasa ba ne. In mutum ya san ba aurenta zai yi ba, to mutum kada ya gabatar da wannan aiki insha Allah. Kuma ana samun gidan tururuwa ne babba, lafcecen gidan tururuwa ake samu. Bayan an samu wannan gidan tururuwa lafcece babba ake samu insha Allah. In ka same shi za ka samu ƙwai. In ka samu ƙwai sai ka rubuta wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Wannan mimun ɗin za a buɗe. Idan ka buɗe insha Allahu za ka saka sunan wanda kake so ka mallaka. In kina so ki saka sunan shi, in kana so ka saka sunanta. Bayan ka gama sai ka je ka samu babban gidan tururuwa sai ka fasa wannan ƙwan ka zuba sai ka rufe. Kamar da kuka ga a bidiyon nan an fasa an binne insha Allah. Bayan ka binne sai ka dawo gida. Daman za ka tafi da alwala ne. Sai ka dawo gida, kana dawowa sai ka yi nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu sai ka zauna ka yi wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Wance 'yar gidan wance da wane, ya Allah ka mallaka manta soyayya mai tsanani, soyayya ta ban mamaki, ta kasance duk duniya ba wanda take so sai ni kaɗai. Ke ma idan za ki yi abin da za ki ce ke nan, wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Allah mallaka min wane ɗan gidan wance da wane. Soyayya mai tsanani ya so ni. Ya so ni, ya so ni, ya min soyayya mai tsanani. Ya ji duk duniya ba wanda yake so, ba wanda kuma yake ƙauna kamar ni. Ina muku fatan alkhairi. Bayan ka gama sai ka samu abin sadaka. Gashi ana ta kira na. Idan ka gama sai ka samu abin sadaka insha Allah sai ka yi sadaka da shi da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi. Ga duk masu buƙatar mu gabatar musu da aikin ko wasu ayyuka na daban, to mutum ya tuntuɓe mu domin jin yanayin yadda a gabatar da ayyuka da sauransu suke insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi har kullum.